Tahajjudin da ake rububi ana zuwa a yi. To manzon Allah ne aka shar'anta ma shi din yayi tahajjudi nafilatan laka. Amma mu ba ce wa tahajjadu bihi nafilatan lakum ba, Allah bai mana umarni ba. Saboda haka tahajjudin nan da mata suke zuwa al'ada ce kuma ta banza. Fitar mace daga gidan mijinta ta je wata ibada ta yi cakuɗaɗɗeniya da daddare, wai sunan wannan cakuɗaɗɗeniyar sallah. Masu wannan cakuɗaɗɗeniyar kuma su ne masu rigima da masu maulidin manzan Allah. Mu ko a sha'anin maulidin manzan Allah mun haddada fitar mace, ba ma da buƙatar ta maulidi, sai a cikin kicin ta dafa mana abinci, ta sako, ta haɗo mana zoɓo, ta aiko da shi. Idan mijinta mai son ta zo wajen maulidi ne don ta wa'azantu, to fa lillahi alhamdu, mafi kyau ya zama yana wajen. Idan ba mijinta nan wajen, to sai ta zo cikin ayarin mata, a ware musu waje su zauna ba tare da hayaniya, ba tare da an ce su motsa a cikin rumfar maulidi ba. Shi yasa muna ƙara gaya ma mutanen duniya, matan da ake ɗora kan mimbari suna kasida ba maulidi ba, kuma ba 'yan maulidi ne suka sa su. Sha'irai mata, a ƙaddamar da sha'ira mace a kan mimbari a gaban maza ta yi ta yin waƙa, wannan baya da asali a cikin maulidi. Sunanta lalatacciyar al'adar ma waɗanda suka ɗauka cewa maulidi wannan abin shi ne maulidi. To saboda haka su ce musu adalci ba, iri ɗaya da wannan sha'irar, to iri ɗaya da wannan matar da za ta baro gidan mijinta, ƙila ma tana da jariri, ƙila ma mijin nata yana da fama da zazzaɓi, wanda wallahi ta ɗauka kofi ɗaya na ruwa ta sa mai a baki ya fi ta yi tahajjudi 1000. To ba wannan karatu muke so. To Allah ya ce manzo Allah ya tahajjudi, ya ce mushi ya tashi da dare ne kira, ya ayyuhal muzammil qum qum al-layla illa qalila. Miƙe da daddare kai ɗayin zikirin Allah, kai ɗayin sallah, ka ɗan rage ɗan kaɗan da za ka huta. Nisfahu, to yanzu dai ka bashi rabi, aw inqus minhu qalila. Allah ya ga ƙoƙarin manzon Allah da himmar shi sun ma wuce wannan umarnin da aka musu. Kar ka kwanta, tunda Allah ya ce mishi tashi, sai ya san wato muradin Allah a shi ba kwanciya ba ne. Allah ta rama Maulana Shehu Ibrahim karama da zai ma 'ya'yan shi wasici wanda za su tafi ƙasar Misra. A cikin kyawawan nasihohi da Shehu ya musu, ya ce musu kuma ina muku nasiha, ku goge hutu daga cikin, wato daga cikin ƙamus da ake ce ma ƙamus, dictionary, rayuwar a cikin yaumiyat, abubuwan da za ka tsara, yau zan yi kaza, zan yi kaza, to ka cire hutu da bacci da sharholiya daga ciki. Haka Shehu ya gaya ma 'ya'yan shi dukansu. To wannan Allah ne ya gaya manzon Allah, baka ga ta zama ba, tunda al'umma gaba ɗayansu tsirarsu ta dogara da kasancewar kai ɗin nan ka zo wajensu. Idan ba su zo wajen ka ba, to wa zai kawo musu? To tun da ko in ko ba su biyo mun ta wajen ka ba, wallahi in ji Allah, duk wanda ya sake ya zo fada ta ban gan shi a tare da kai ba, to wallahi sai na ƙone shi kowa ya shi. To wanda aka ɗora ma wannan ɗawainiyar zai yi bacci? Allah ya ce mishi kai ta yi sallah. To shine da manzon Allah ya yi ta sallah yana zikirin Allah, sai da suna Aisha ta ce wallahi a mafi yawan lokacin da manzon Allah yake rayuwa a cikinsu baya da lafiya isasshiya. Da wuya a yi sati ɗaya ka taɓa nan ɗin shugabanmu ka sa hannu a wuya baka ji zafin malaria ko typhoid mai zafi a cikin jikin shi. A wani lokaci kafin ma bayan an gama duk abubuwan da za a yi na gudanarwa, na gudanar da al'umma da gudanar da al'amuran al'umma, idan ya zo ya kwanta da daddare, kafin ya tashi wannan ibada, to zazzaɓi sai ya buge shi. Su kawo kujera. Alaikum salam. Yalla, barka da zuwa.
Sai haƙuri daga wurin.
Mun sani, mun sani. Mun sani.
Daga wurin sabon gari.
Su kawo kujera. To saboda haka, la ilaha illallah. Allah shi za a yi mana
Karkata generating can, karkata shi.
Yasa za a karkata? To shikenan dai, shugaban mu sallallahu alaihi wasallam yana bauta ma Allah har kafa shi ta kumbura tana zubar da jini. Allah subhanahu wataala sai ya ce mishi,